نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin namiji ya nemi maganin ƙarin ƙarfi wajen jima'i cutarwa ne ga matarsa ko ya halatta? Mutumin da yake da mata huɗu ɗaya ta rasu, za a ƙirga kwanakin takaba kafin ya kuma yin sabon aure? Yaro na ɗaya yana fama da cutar sikila, na iya bambanta shi wajen yi masa hidima fiye da 'ya'yan sauran matan? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Za mu fara da yin bayani a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi, inda a yau Malam zai yi bayani a game da alƙali mai cin rashawa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Babban laifi na 26 wanda Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa na Alkaba'ir shine alƙalanci da cin rashawa ko da rashin ilimi ko da son zuciya ko da rashin ƙwarewa. Wanda ya buɗe da ayoyi guda uku, aya ta farko cikin Suratul Ma'ida aya ta 44, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne kafirai. Sannan ya kawo aya ta biyu a cikin Suratul Ma'ida aya ta 50, afa hukumar jahiliyyati yabghun, shin hukuncin jahiliya na san rai da san zuciya suke nema? Wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun, wa yafi Allah kyautata hukunci ga mutane masu sakankancewa. Sannan ya kawo aya ta 159 cikin Suratul Baqara, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayani wal huda da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan mun bayyana wa mutane shi a cikin littafi suka ɓoye kuma suka ƙi bayani ko suka ƙi hukunci da shi, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan su ne Allah yake la'anta su, wa yal'anuhumul la'inuna, masu la'anta suke la'anta su. Ya kawo hadisai, daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙalai guda uku ne, akwai alƙali ɗaya yana aljanna, akwai alƙalai guda biyu ‘yan wuta. Alƙalin da ya san gaskiya kuma ya yi hukunci da gaskiya, wannan alƙali ɗan aljanna ne. Alƙalin da ya san gaskiya ya yi zalunci da gangan, wannan alƙalin ɗan wuta ne. Da kuma alƙalin da ya hukunci ba tare da ilimi ba, wannan ma ɗan wuta ne. Sannan kuma ya kawo wani hadisin shi ma da yake cewa wanda aka ɗora shi akan harkar alƙalanci, haƙiƙa an yanka shi ba tare da wuƙa ba. Ma'ana an ɗora shi akan abin da ko dai ya wuce aljanna saboda adalcinsa ko ya tafi wuta saboda zaluncinsa da sarransa. Sannan kuma ya kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mai hukunci ya iya ƙoƙarinsa wajen neman gaskiya da dacewa kuma ya dace ɗin, Allah zai ba shi lada. Idan ya ba da ƙoƙari kuma wajen neman gaskiya ya kuskure, to yana da wani lada kuma da Allah zai ba shi. Sannan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya la'anci wanda ya karɓi rashawa da kuma wanda ya ba da rashawar. Wato rashawa a cikin hukunci ko a cikin sauran harkoki na yau da kullum, Allah ya la'anci mai karɓar cin hanci da rashawa kuma ya la'anci wanda ya ba da cin hanci da rashawa. Don haka kenan harka alƙalanci harka ce mai daɗi kuma mai wahala. Daɗinta idan ka san gaskiya ka yi aiki da gaskiyar, to sai Allah ya sa ka aljanna. Wahalarta idan ka san gaskiya ka take, ko kuwa baka san gaskiya ba kai wa mutane hukunci da san rai, to a nan halaka take faɗowa. Wannan yasa malam ya sako wannan a cikin manya-manyan laifuffuka da suke faruwa a cikin al'umma, ko bai tsaya kan alƙalai ba, ya hau kan kowa a cikin gidanka ne, a kasuwarka ne, a mulkinka ne, mutuƙar mutum zai yi hukunci da san rai da san zuciya, to ya faɗa cikin wannan hadisi. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu.
Amin malam. A karamakalla za mu fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar da ke cewa Assalamu alaikum. Malam, mutumin da yake da mata huɗu ɗaya daga cikinsu ta rasu, shin za a ƙirga kwanakin takaba ne kafin ya sake yin wani sabon auren?
To abin da muka shina shine namiji baya yin takaba. Da a ce namijin ne ya rasu, shine macen za ta yi wata 4 da kwana 10 tana yin takaba, ko kuma in tana da ciki zuwa lokacin da ta haihu. Takaba kuma abubuwa ne guda huɗu. Na farko shine babu wanda zai nemi aurenta a tsawon wannan lokaci, sai dai za a iya mata jirwaye mai kama da wanka. Na biyu shine ba za ta dinga yin kwalliya ba. Na uku, ba za ta dinga fita ba sai inda wata larura da ta zama dole. To sannan kuma na huɗu, suna ga ba za ta shafa turare ba, shi ma yana cikin abin da rashin kwalliya da shafa turare biyu kenan, rashin fita kuma da rashin aure, har sai waɗannan kwanaki sun cika. Wannan shine abin da ake kira takaba, da haka ya shafi mace ne kawai. Namiji yana da mata huɗu, in wata ta rasu yau, gobe ma yana iya auren wata, ba sai ya yi takaba ba, baya yi shi.
Na'am, inda sakin ta yi fa?
To saki wani abu ne daban. Idan mutum yana da mata huɗu ya saki ɗaya, to ba zai yi aure ba har sai ta gama idda. Dalili, matar da take yin idda a matsayin matan mutum take, saboda zai iya dawowa da ita, kuma inda zai rasu tana tsakar yin idda ɗin nan, za ta iya juyewa daga idda ta sakin aure ta koma zuwa ga idda ta takaba, idan saki ɗaya ya mata ko saki biyu, banda saki uku. Mai saki uku ba za ta juya zuwa ga takaba ba, tunda dama can hauren ya riga ya ƙare. Amma mai saki ɗaya wacce bata ƙare idda ba, da mai saki biyu wacce bata ƙare idda ba, da mai saki ukun ma, waɗannan ba zai aure ba matuƙar ba su gama idda ba. Idan kuwa rasuwa ya yi bayan ya sake ta, to za ta iya juyewa daga iddan nan da take yi zuwa ga yin takaba in saki ɗaya ya mata ko saki na biyu.
Na'am, ina fata Zaharaddin Lawal Sabuwar Katsina ya ji amsar wannan tambayar wanda ya aiko yana son ya san yawan kwanakin iddar da namiji zai yi idan yana da mata huɗu ya saki ɗaya daga ciki. Za kuma mu je ga tambayar da ta fito daga Muhammad bin Muhammad, da shi kuma yake cewa akar makalla, istibra'i wata ake kirgawa ko kuwa jini?
To shi istibra'i asali idan an yi yaƙi an kamo bayi, to bayin nan akan same su iri biyu, da masu ciki da kuma waɗanda ba su da ciki, wanda asalinsu matan aure ne na wasu. To saboda haka mai ciki ba za a sadu da ita ba sai ta haihu. Ita kuma wacce ba ta da ciki ba za a sadu da ita ba sai ta yi jini ɗaya. Wannan shi ake kira istibra'i. Asalin istibra'i yana nufin kuɓutar mahaifa, a tabbatar babu ciki. To wannan sai hukuncin malamai suka ɗora shi akan matar da ake zargin ta yi zina ko aka tabbatar ta yi zina kuma tana so ta yi aure, to sai ta yi jini ɗaya domin a tabbatar ba ta da ciki a wancan zina da ta yi, don ta shiga gidan mijinta da tsarkakakkiyar mahaifa wanda babu cikin zinar da ta yi ta baya. Wannan jini ɗaya ne kaɗai, ba watanni ake ƙirga ba, jini ake ƙwaya ɗaya tak, shikenan ya isa.
Masha Allahu. Wannan kuma ta ce malam su biyu ne a wajen mijinsu. Ta ce duk ranar girkinta abin da kawai ta san yana haɗa ta da mijin nata shine gaisuwa. Amma abokiyar zamanta duk ranar girkinta sai su ta yin fira da abokiyar zamanta ta. Ta ce tana so da Allah kai masa wa'azi ya ji tsoron Allah.
To kafin masa wa'azi ke zan fara yi wa, wataƙila ke ce biki iya hirar ba. Akwai matar da bata iya hira ba. Saboda haka tunda ta fi ki iya hira kuma ta fi ki wataƙila iya shirya yanayin da za a yi hirar. Mutum ya shigo ya ga mace ta sha kwalliya, ɗakinta yana ƙamshi, jikinta yana ƙamshi, ga tsafta, ta yi abinci mai daɗi, ta gyara jikinta, ta gyara ɗakinta, ta gyara yanayinta, kuma ta tanadi irin abubuwan da ta ga mijinta yana so na labarai ko na hira, ai dole ne ya tafi can ya hira ya manta da ki. Ba dan ya kyauta ba, sai dan kawai ta fi ki dabarar sanin yadda za ta ja hankalinsa, ta karanta shi, ta masa wasali, ta masa li'irabi. Saboda haka ke ma haka ya kamata ki wa mijinki wasali, ki maɗigo, ki li'irabi, ki gane abin da yake so da wanda baya so, kuma ki gano wace dabara take yi take jan hankalinsa har yake daɗewa a gurinta suna hira. Akwai matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga ciki ta gane cewa Annabi yana son zuma, don haka sai ta tanadi zuma a cikin ɗakinta. Lokacin da Annabi ya shigo su gaisa, sai ta ɗan masa bismillah, yana lasar zuma ɗin ana hira, sai hira ta yi tsawo. Matan Annabi suka gano cewa a faɗakin wance an fi daɗewa.
Me ya jawo? Cikin bincikensu suka gano cewa ai wannan mata wata dabara ta fito da ita don a ƙara mata lokaci a ɗakinta, shine ta kanka Annabi sallallahu alaihi wasallama zuma tatacciya mai kyau, saboda haka ana sa ɗan yatsa ana lasa, sai labari yayi tsawo. Saboda haka sai matan suka ga cewa to su ya za su yi su raba shi da wannan daɗewa a wancan ɗaki. Sai suka ce ai in ya shiga ɗakin ta gaba ta ce tana jin warin magafir a tare da shi.
Menene magafir?
Magafir ɗin wani abu ne wanda yake mai kama da zuma ɗin amma yana wari. To saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo suka ce ai suna jin magafir, ya ce a'a shi bai yi amfani da magafir ba. To me kai amfani da shi? Ya ce zuma. Suka ce to wataƙila a cikin zuman ne aka samu magafir ɗin. Kaga an masa dabarar da zai daina shan zumar.
Na'am.
To wannan dabara ce ta mata, da ita da ta yi dabaran da za ta ja hankalinsa da zuma, da su da suka yi dabaran da za su raba shi zama a ɗakin ya daɗe saboda sun soki zumar. To kaga wannan duk abu mata suna iya wannan dabara, wataƙila ta gano yana son labarai ko yana son wani abu sai ta dinga yi masa shi, kuma sai ya fi sha'awar ya je barin ta su yi wannan hirar. Ke ma sai ki gano, maimakon ki tsaya kina Allah isa ko kina ga cewa ba a kyauta miki ba, ki gano wace dabara take yi, tunda dai ba kwana yake a ɗakinta ba, sai ki ga dalilin da yasa ake jan hankalinsa da hira. Ke ma ki fito da taki dabarar da za ki ja nasa hankalin. Sannan ta ɓangaren maza su kuma ya kamata su ji tsoron Allah. Kada dan wata ta fito da nata dabaru ka dinga bata lokaci fiye da nata, domin wannan zai haifar da matsala kuma zai haifar da rikici da rashin zaman lafiya a gidanka. Kai ko mai gida, ba abin da mai gida yake so irin zaman lafiya. Iyalansa su fahimci juna su zauna lafiya. Domin duk yadda ka kai ga jin daɗi a rayuwarka aka ce matanka suna rigima, to lalle baka da zaman lafiya a waje ko a ciki. In ka fita a tsorace kake, in ka dawo ma a tsorace kake ko za a yi rigima, in ka fita kuma a tsorace kake ko za a yi tashin hankali. To duk mai gidan da ko ya zama gabansa yana faɗuwa an ya doso gida ko an yi rigima da baya nan, ko kuma zai fita yana ji in ya fita za a yi rigima, ko in ya shigo a gabansa ma za a yi rigima, to wasu masu gidan kuma su suke haifar da wannan rigima ɗin saboda irin yadda suke mu'amala ta rashin adalci. So da aka mu ji tsoron Allah, mu yi adalci tsakanin matanmu ko mu daidaita su cikin haƙoƙinsu, kamar yadda kuma su ma ya kamata su ji tsoron Allah su taimaka mana yadda abubuwa za su dinga tafiya daidai a cikin gida.
Na'am. Sai tambayar da muka samu daga Isiyaku Muhammad. Malam yana da mata da yawa. Ɗaya daga cikin matan tana da yaro wani guda ɗaya wanda yake fama da cutar sikila. Yace kasancewar cutar tana buƙatar samar da abinci mai gina jiki, zai iya fifita wannan yaron wajen yi masa hidima fiye da sauran 'ya'yan sauran matan nasa?
To idan Allah ya jarabci mutum da ɗa mai larura, hidimar da zai masa na kiwon lafiyansa da nema masa magani, wannan baya cikin abin da za a zarge shi da shi cewa bai yi adalci tsakanin ‘ya'yansa ba, saboda hadisin da ya ce ittaqullaha wa'adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku daidaita tsakanin ‘ya'yayanku, saboda hadisin wani sahabi da mahaifiyarsa ta nemi babansa ya yi masa wata kyauta, shi ko mahaifin sai ya yi masa kyautar. To amma sai ita mahaifiyar ta ce a je a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tukunna. Da aka zo aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ina so ka zama shaida zan yi wa ɗana kyauta. Annabi ya ce kana da wasu ‘ya'yan? Ya ce ina da su. Su ma za ka yi musu irin wannan kyautar? Ya ce a'a. Ya ce kuma kana so duk su zamo masu ɗa'a a gare ka da biyayya? Ya ce eh. Ya ce to kada ka yi. Ba zan zama shaida akan zalunci ba. Ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakanin ‘ya'yayanku, ku yi musu adalci. Ba daidaitawa ba, adalci. Shi adalci shine aje komai inda ya dace. Saboda haka duk abin da za ka kashewa ɗanka wanda bai da lafiya na magunguna da kuma abincin da yake buƙata don gina jiki, wannan ba za a ce dole ragowar su ma sai ka yi musu irin wannan ba, domin shi mai larura shi ma a kula da larurarsa shine adalci, mai ilimi a kula da iliminsa, mai sana'a a kula da sana'arsa, kowa a yi masa abin da ya dace shine adalci. Ba daidaita komai a daidaita shi ya zama kai ɗaya shine adalci ba, a aje komai inda ya dace shine adalci.
Na'am. Masha Allahu. Akaramakallah, idan namiji ya nemi maganin ƙarin ƙarfi wajen yin jima'i, hakan cutarwa ne ga matar tasa ko kuwa ya halatta?
To ya dangana ga yanayin matar. Idan matar ta ce ba ta gamsuwa, shi kuma ya ga cewa zai iya nemo wani magani da zai ƙara masa ƙarfi kuma ba tare da ya cutar da shi ta wani ɓangare ba, Suka yi ittifaƙi da matar, to wannan babu laifi. Amma idan a haka matan ma tana gamsuwa, shi ma yana gamsuwa, kawai don dai tsabar son wani abu daban mutum ya je ya sha wani abu don ya ƙara waji ga matar ko wahalar da ita, wannan kuma ya fita daga koyarwa ta addini, ya zama wahalarwa da kuma rashin imani. Don haka bai kamata mutum ya sha maganin ƙarfi don kawai ya wahalar da matarsa ko kuma ya nakasta ta ba. Sai in ba ta gamsuwa, to shi ne sai ya nemi taimako don ya dinga gamsar da ita a samu zaman lafiya da daidaito tsakanin ma'aurata.
Na'am. Wannan kuma ya ce ya auri ‘yarsa wadda ya haifa a waje ba da aure ba. Ya ce ya yi haka ne a dalilin ya rufa mata asiri kuma ta samu gadonsa a matsayinta na matarsa. Ya ce shin ina matsayin yin hakan a musulunci?
To, malamai sun yi ƙauli biyu dangane ga mutum ya auri ‘yarsa wacce ba ta hanyar aure ba aka same ta, ta hanyar zina kenan. Ƙauli mafi ƙarfi shine ba zai aure ta ba, tunda koya aka zagaya aka zagayo dai, za dai a ce ‘yarsa ce, sai dai a ce ba ta aure ba. Kalman ‘ya ɗin nan dai tana binta har alkiyama ta tashi. To da haka malamai suka duba wannan shubaha mai ƙarfi suka ce ba zai aure ta ba har abada. Amma a cikin mazhaban Malikiya akwai malamai da suka tafi, wanda har a cikin Askari ya kawo ƙaulin wani daga cikinsu wanda shi yana ga babu laifi, domin shari'a ba ta ba shi wannan ‘yar a matsayin ‘yarsa ba, kuma ba ta yarda ta ci gadonsa ba, kuma ba ta yarda a dangana ta da shi ko da ta hanyar suna ba. To waɗannan abubuwa guda uku da shari'a ta kore, cewa ba za ta danganu gare shi a matsayin ‘ya ba, sannan ba za a yi gado tsakaninsu ba, sannan kuma ba zai karɓe ta a matsayin wacce take zai sa ta a cikin family ɗinsa ba. To kaga wannan kaɗai suka amfani da shi suka ce to kaga ba ‘yarsa ba ce kenan ta shari'a, amma ‘yarsa ce ta al'ada, amma ba ‘yarsa ba ce ta shari'a. A shar'ance ba ‘yarsa ba ce, amma a al'adance ‘yarsa ce. Saboda haka wannan shubaha guda biyu ce ta sa malamai suka ce babu aure tsakaninsu. Idan yana so ya taimaka mata sai dai ya riƙe ta a matsayin kafala. Wato kafala shine ka riƙe ta a matsayin reno, ya riƙe ta a matsayin reno.
Na'am.
Sannan in ya tashi sai ya yi wasiya cewa a ba ta sulusin dukiyarsa, tunda dama wasiya ka ne wa wanda ba zai ci gadon ka ba ne. Idan ya riƙe ta a matsayin reno, to sannan kuma sai ya yi wasiya cewa a ba ta sulusi, wato 1/3 na dukiyarsa. Tunda ba ta cikin magada ya halatta a yi mata wasiya. Sannan zai riƙe ta a matsayin reno. In ma tana ƙanƙanuwa ya iya sa wani daga cikin matansa ta shayar da ita nono domin ta zama ‘yarsa ta shayarwa.
Na'am.
Kaga ta zama ‘yarsa ta shayarwa, sannan kuma zai iya mata wasiya cewa a ɗauki wani abu a cikin dukiyarsa a bata wanda bai zama sama da 1/3 ba.
Na'am.
To wannan hanyar guda biyu ta fi sauƙi fiye da waccan hanyar da yake tunanin ɗauka cewa ‘yarsa ce kuma ta zina amma yana so ya aure ta. Wannan ba daidai ba ne, wannan ƙaulin ba shi da ƙarfi, ya kamata ya haƙura da aurenta, ya riƙe ta a matsayin kafala, sannan kuma in ba ta wuce lokacin shan nono ba, ya sa wani daga cikin matansa ko ‘yan uwansa su shayar da ita nono don ta zama ‘yar uwarsa ta shan nono, sannan kuma ya mata wasiya cewa a ba ta sulusi ko sama da sulusi daga cikin dukiyarsa.
Na'am. Malam, wannan kuma ya ce ƙanwarsa tana da aure, amma kuma takan kira wani saurayi a waya su ta hira. Da ya yi magana sai mahaifiyarsa ta ce za ta ɓata masa rai har da maganar tsinuwa. Ya ce to malam, wace shawara za ka ba mahaifiyar tasu?
To shawara dukan ku ukun za a ba shawara. Na farko, ita wannan yarinya da aka ce tana da aure kuma tana bugawa wani waya suna hira a matsayin tsohon saurayinta, wannan abun ba daidai ba ne, ya saɓa shari'ar musulunci, ya saɓa al'adarmu, ya saɓawa addininmu. Ya kamata in dai har ba ta son wannan mijin da take aure, akwai wanda take so a waje, to ƙara a raba auren ta je ta auri wanda take so, da ta zauna tana cin amanarsa tana yin waya da kwarto suna yin maganganu waɗanda suka saɓa musulunci. Dangane ga mahaifiyarku kuma ya kamata ita ma ta ji tsoron Allah, ta san cewa yadda abin da take yi fa ba daidai ba ne, ya saɓawa addininmu, ya saɓa al'adarmu.
Ita ya kamata ta fara jan kunnanta, ta fara tsoratar da ita akan yin haka. Sannan kai kuma a matakin da ka ɗauka na faɗakar da ita, kakka daina, domin haƙƙi ne na Allah ka ci gaba da yi wa uwarka wa'azi akan abin da take yi ba daidai ba ne na ta dinga bugawa wani saurayi waya suna hira alhalin tana da miji. In ba kwa son mijin, kuna ga cewa dama auren ba a yi tana so ba, ko kuma daga baya ta canza ra'ayi ba ta so, to maimakon a zauna ana cin amanan mijin, ƙara ko da kul'i ne a nemi kayansa da sadakinsa a mayar masa, ya sake ta ta je ta auri wanda take so, ya fi ta zauna tana cin amanarsa, wanda kuma wannan babban laifi ne a musulunci.
Na'am. Malam, waɗanne wanka addini ya amince a haɗa su wuri ɗaya a yi su a lokaci guda, in ji mai wannan tambayar.
To, kamar yadda bayani ya gabata cewa malamai suna kasa wanka a musulunci zuwa kashi 14, bakwai na wajibi, bakwai na mustahabi. Bakwai na wajibi shine wanka domin fitar maniyyi na jin daɗi ko a mafarki ko a farke. Wanka na biyu domin saduwa da mace ko maniyyi bai fito ba. Wanka na uku wankan ɗaukewar jinin haila, in jinin hailan mace ya ɗauke za ta yi wanka. Wanka na huɗu wanka domin ɗaukewar jinin biki, jinin haihuwa in ya ɗauke mace za ta yi wanka. Na biyar wanka ga wanda ya musulunta, wanda ya shiga addinin musulunci ana umarta sai je ya wanka kamar yadda ya tabbata hadisi. Na shida wanka ranar Juma'a ga dukkan baligi, mutum ya yi wanka. Sannan na bakwai yi wa mamaci wanka idan Allah ya sa ya cika. Sannan akwai wanka da malamai suka ɗebo guda bakwai cewa su ko mustahabbi ne. Wanka domin zuwa sallar idi na sallolin idi guda biyu. Na biyu wanka domin shiga ihrami domin hajji ko umara a miƙati ko kafin zuwa miƙati. Wanka domin shiga Makka, an fi so mutum in zai shiga Makka ma ya tsaya a bayan gari ya wanka. Sannan na huɗu wanka ga wanda ya farfaɗo daga farfaɗiya, mutum yana da ciwon farfaɗiya bayan ya suma ɗin nan ya farka, to ana so ya je ya wanka. Na biyar wanka ga wanda ya yi wa mamaci wanka, shi ma wannan kamar yadda ya tabbata a hadisi da kuma Muwaɗɗa Malikin cewa Nana Asma'u bintu Umais lokacin da ta yi wa Sayyidina Abubakar wanka, sai ta tambayi sahabbai, gashi ina yin azumi kuma ga sanyi, ina iya yin wankan nan ko ba sai na yi ba? Suka ce a'a, ba sai kin yi ba. Ya nuna wankan ba wajibi ba ne kenan, amma in mutum ya yi ana so. Na shida wanka ga wanda ya sadu da iyalansa yake sha'awar komawa. Mutum ya sadu da matarsa yana sha'awar ya sake koma ya sadu da ita, to a wannan tsakanin ana so ya yi wanka domin yakan ƙara nishaɗi. Sannan na bakwai wanka ga mace mai zubar da jinin cuta duk sanda za ta yi sallah ba wajibi ba ne, ita ma in ta yi wankan ana buƙata. To wankan da yake iya haɗuwa a nan shine kamar misali mace an sadu da ita kafin ta yi wankan janaba sai kuma jinin haila ya zo mata. To wasu malamai sun ce duk da haka ta yi wankan janaban, daga baya in hailan ya ɗauke sai ta yi wankan hailan. Wasu ka ce a'a, ta bari sai ta gama hailan sai ta yi wanka guda ɗaya, wato ya zama an masa niyya biyu amma wanka ɗaya ne. Da niyyar cewa wannan wanka ya ɗauke mata haida ya ɗauke mata janabar gaba ɗaya.
Na'am.
Wanda wasu kuma malaman suna ga a'a, in wanka biyu ya haɗu, kamar mutum ga wankan janaba ga kuma wankan tafiya sallar Juma'a, sai dai ya wanka biyu. Suka ce ba sai ya yi wanka biyu, ya niyya biyu cewa wannan wankan shine na Juma'a, wannan wankan shine na janaba ɗin, sai kuma ya yi wanka guda ɗaya. Suka ce in yi haka yayi, kamar yadda in ya zo bai yi tahiyatul masjid ba, sannan ko bai raka'atul fajr ba, to in ya zo masallaci ya yi raka'a biyu da niyan wannan raka'a biyun ita ce tahiyatul masjid, ita ce kuma raka'atul fajri, to wannan ya ishe masa.
Masha Allahu. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da ke ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu ba da gudunmawa domin kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.